Jimillar sama da Naira biliyan 26 aka kashe wajen kula da jiragen fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu, a cewar sabbin bayanai da kafar GovSpend ta fitar. Rahoton wanda jaridar Punch ta wallafa ya nuna cewa an fitar da kuɗaɗen ne cikin watanni 18 daga watan Mayun shekarar 2023 zuwa Oktobar 2024. Haka ma an fitar da kuɗaɗen a matakai daban-daban, musamman tsakanin Afrilu da Agusta na shekarar 2024, inda aksarin kuɗaɗen suka fita. Kashi na farko sun fita a ranar 14 ga watan Yulin shekarar 2023, inda aka fitar da Naira miliyan 846 a cikin watan Yulin nan kawai. Jiragen sun lashe fiye da Naira biliyan 1.5. Duk da haka, masana a fannin sufurin jiragen sama na ganin farashin dala da faɗuwar darajar naira sun taka rawa wajen tsadar kula da jiragen. A lokacin mulkin marigayi Buhari ma, tsakanin shekarar 2016 zuwa 2022, an kashe sama da Naira biliyan 81 wajen kula da jiragen 10 na shugaban ƙasa, kamar yadda rahotanni ya bayyana. Ya kuke ganin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake kashewa jiragen? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.